صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, ina nan muna yin karatun sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji cewa yanayin farkon hijiran sahabbai da suka yi zuwa ƙasar Habasha, da kuma yanayin yadda Qurayshawa suka ji labari suka sanya wakilansu su biyu, Amr bin As da kuma Umarata bin Walid. Bayan sun aika su, ga yanayin yadda ya faru, muka ji inda Ja'far bin Abi Talib ya mawa shi sarki Najashi labari, ya bashi kissa game da Annabi Isa da kuma ayoyin da ya ja mishi, tun da dama shi ma ɗin yana jin Larabci, kun ga zai gane abin da aka faɗa a cikin ayoyin. Bayan ya juya nan ayoyi kuma ya fahimci abin da ake nufi akan Annabi Isa, daga nan bayan haka ya ji ba abin da ya karanta ba abin da ya ƙara, kuma bai rage komai ba. Daga nan ne fa sai shi sarki Najashi mulkin nan nashi ya ɗauko wani abu kamar tsare, sai ce, ya ma'asharal qissisina wa ruhban, cewa ya kuma abota bautan wasu gumakan ne. Ya ce lalle wannan mutum bai ƙara ko kaman wannan ba ne maganan da ya faɗa. Kun ga bai kawo komai ba akan maganan da ya faɗa akan Annabi Isa. Saboda haka wa'annan mutanen sun faɗa gaskiya. To yanzu wa'annan mutanen su sun kasance ɗan kusa-kusa da ni ne, suke ce su ne ɗan kusa-kusa da shi. Tun da tambaye shi sun ba su amsa, ya ce kuma abincin matsayi za a dinga kawo musu, za su dinga ci abincin girma da matsayi. Kuma kayan sawa su ma a dinga kawo musu kayan matsayi ne da kuma girma, girmama su. To ga yana ayyukan da za a dinga musu, suka zama maɗaukaka 'yan kusa-kusa da sarki ne su. Su kuma dai wanda aka aiko su, Amr bin As da Umarata bin Walid, duk da su dai sarkin shi ba azzalumi ba ne, bai zalunta ba, bai cutar da su ba, zai ƙyale su dai. Su kuma sai suka fara cacan baki da yaƙen juna. Wani ya ce wallahi wani da ce ba mu kai kaza, wani ce ba kai ba ne. Amr bin As ya ce wannan ne, Umarata bin Walid ya ce wannan, haka suka yi ta kace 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 kace. Dama shi Amr bin As yana da suna cikin kace kace sai ce Umarata bin Walid, ka ganka nan kana da kyan fiska ga hikima. Ya ce to ka ganka yadda kake da kyan fiskan nan ga iya bayani, zan baka shawara, idan sarki ya fita ya je masarauta, ka salallaba ka je gujin matan shi. Idan ka je gujin matan shi, ka zazzage mata duk abin da ya faru, ka ce mata ga dalilin kawo mu nan garin, gashi gashi. Sai an gama ya ji daɗi, an ce shi kaza ya kaza. Ai ko bayan sarki ya je masarauta, siɗik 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 ya je shiga ɗakin matan sarki, ya zo na ga shiga ta. Kafin ya fara mata bayani, shi ko Amru bin As ya zo zuwa ga fadan sarki, zai ba sarki labari. Zai ce, ya mai martaba sarki, kaga dai wannan ɗan uwan da muka zo ni da shi, Umarata bin Walid. Ya ce to wallahi ga can zai hayince ka, ya je gujin matanka, ga shiga ta. Kaga ya samu hanya da zai mata, zai abin da zai yi da ita. Domin cewa tunda za mu zo nan garin na ga cewa ba gaskiya tattare da shi, to kuma gashi ya nuna ya je wajen matanka. Ya ce kuma ka je ka gani, ka sa fadawa a je a gani. Sarkin ne ga ka kawai ni nan fadawa a je. Suna zuwa kuwa a gan shi ga shi ga matar sarki. Kafin ma ya fara magana, an ci kulkuɗo shi, an kulle shi, an kai shi gaban sarki kakam.
An kai shi gaban sarki. Sarki dama ɗan uwan shi ya ce, a ina kuka gani? Suka ce maganar shi gaskiya ne, gashi ga matar ka mai martaba suke muka gan shi. Wani sarki ya ce a sa shi a cikin akushin tsafin. Kuma bayan an sa shi a akushin tsafin nan, dama suna da wani akushi na tsafi. Sarkin nan ya sa aka sa shi. Bayan an sa shi ya zamo kamar dabba, kamar mutum, shi dai ba dabba ba, shi dai ba mutum ba, a kankani ne. Suka walla shi can daji ya haukace. Aka walla shi daji yana rayuwar shi. Kan ga shi yanzu ɗan uwan shi ya halaka. Dama shi ya fi shi wayo. Su kuma ƴan uwan shi Umara bin Walid suka ji labarin ɗan uwansu ga abin da ya faru yana ma daji. Suka je suka ɗauko ɗan uwansu suka gan shi. Bayan sun diba suka gan shi, na an ce ka an mai da shi kamar dabba kamar mutum, suka gan shi kuma. Suka ɗauke shi suka sa shi a jirgin ruwa bisa ga su koma. Kafin ma su ƙara ka garin da suke, ya ƙara ka garin shi, mutuwan shi ya mutu. Su koma garin su ya mutu. Shi kuma Amru bin As ya yi abin da zai yi, shi ma ga tafiya dai zai yi yanzu, duk da gashi sun ba da kuɗi don dai a koro su. Sun yi daɗin maganin za su yi, an ba fadawa, an ba sarki. Yanzu kuma babu kuɗi. Sai ga tafiya ai kuma. Ya shirya ina shi ina shi don hanya bi zuwa garin Makka. Ya koma shi kaɗai, kuma dukiya ba dukiya. To dai su kuma sabbai suna nan cikin ni'ima, dama ya ce su kaya ne ga abincin ci ma ba na manyan mutane za a dinga ba su. Manzon Allah ko ya ji labari cewa ai sarki Najashi, sarkin Habasha, ya girmama sahabbanka. Ga shi ga shi ga abin da ya faru. Bayan manzon Allah an faɗa mishi abin da ya faru, daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki ya murna. Mun Allah ya ce to a rubuta ma shi ma sarkin Najashi wasiƙa kai mishi, wanda amma ba manzon Allah ba ne ya rubuta ba. Tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya je makaranta ba ne an koya mishi rubutu da karatu ba. A ce wannan ne alifin, wannan ba'un, wannan ta'un, wannan sa'un, shi bai je makaranta an koya mishi karatu ba. Ma'ana dai ummi wanda bai je makaranta shi an sanar da shi ba. To shi kuma manzon Allah idan ka ce mishi wannan cewa shi al'ummi wanda bai je makaranta an sanar da shi ba, shi yabo ne ga manzon Allah. Tunda shi daga Allah, Allah yake sanar da shi. Amma kai mutum aka ce maka ummi, a wulaƙanta da kai wanda baka san komai ba, jahili kenan. Amma shi manzon Allah yabo ne domin cewa Allah ne ya fara siffanta shi da shi. Kamar yadda ma Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa allazina yattabi'una rasulan nabiyil ummi, cewa Allah ya ce muna yaban wa'annan mutanen da suka bi annabi kuma manzon Allah mai suna al'ummi, wanda bai je makaranta ba, an koya mishi rubutu ko karatu ba. To Allah ya ce yana yaban su. To kun ga cewa mu ɗin manzon Allah sai sa a rubuta mishi, sa mai rubutu rubutun sa yayi rubutun nan. Bayan mai manzon Allah mai yin ma manzon Allah rubutu, manzon Allah yana cewa rubuta, shi ko yana rubutawa, za a kai ma sarki da shi kenan. Daga cikin wasiƙan an rubuta cewa ne manzon Allah ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haza kitabun min Muhammadi Rasulillahi ila Najashi al-Asam. Assalamu ala man ittaba al-huda wa amana billahi wahdahu la sharika la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa asli fa'ad'uka bi ayati Allah fa inni ana rasulihi. Dan Allah ja mishi aya daga cikin ayan Alƙur'ani mai girma cewa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah wa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A wata ruwayan ya zo cewa manzon Allah ya kawo mishi da cewa wa ashhadu anna Isa ibn Maryam ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-batul at-tayyiba ala Sina. Famala Isa fa khalaqahu min ruhi wa nafakhahu wa khalaqa Adam biyadihi. Assalamu ala man ittaba al-huda. Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Idan mun zo gaba za mu ji yanayin fassarar wannan saƙo da wasiƙa da manzon Allah ya ce aka yi wa sarki Najashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa wannan majalisi mai albarka. Wanda idan ba ku manta ba, yanzu muna nan muna sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji da wasiƙan da aka kai ma sarki Najashi, inda ya girmama sahabbai manzon Allah ya sa a rubuta wasiƙa zuwa gare shi. Wanda muka karanto wasiƙan, wanda daga cikin wasiƙan manzon Allah ya fara mishi da Bismillahir Rahmanir Rahim. To manzon Allah ya ce, haza kitabu min Muhammad Rasulillahi ila Najashi al-Asam. To haƙiƙa wannan wasiƙa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta je zuwa ga sarki Najashi mai suna Al-Asam bin Abjar. Assalamu ala man tawalu ya to sallama ya tabbata bisa wanda ya bi shirya. Wa amana billahi wahdahu la sharika la, ya iman da Allah kuma ya shaida cewa ba wani bauta da gaskiya sai Allah. Wa shahada an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lam yattakhiz sahibatan wala walada, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ad'uka bi ayati Allah fa inni ana rasulihi. Manzon Allah ce kuma ya shaida ba wani bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzon Allah manzon Allah ne, kuma ya shaida Allah subhanahu wataala bai riƙi wata mata ba ko kuma ɗa. To saboda haka ina kiran ka da kiran Allah, domin cewa ni na kasance ni manzo ne na Allah, inni ana rasuli kenan. To fa aslim taslim, saboda haka idan ka musulunta sai ka kuɓuta da yaƙe-yaƙe ko da wasu masifu masifi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma wata ruwaya zo cewa manzon Allah ya ce, wa shahada anna Isa ibn Maryam ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-batul at-tayyiba ala sina. Cewa kuma ya shaida lallai Annabi Isa ɗan Maryam ne, kuma kalmar shi ita ce wanda aka jefa ta bisa ga Maryam wanda yankakkiya gaban aure, albatul kenan, at-tayyiba kuma wanda ta kasance Allah ya kiyaye ta da sauran wasu irin zina ko wasu dai ɓanne-ɓanne, alasina kubutacciya. To daga nan ne fa fahimta Isa ta ɗau ciki da Annabi Isa. Khalaqahu min ruhihi wa nafahu kama khalaqa Adam biyadihi. Daga nan Allah ya halicci Annabi Isa kuma ya hura mishi rai kamar yadda ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Daga nan manzon Allah ya ce, to qad balagani, qad balagtu wa nasahtu fa qabalu nasihati wassalamu ala man ittaba al-huda. To haƙiƙa na isar da wannan saƙon nawa kuma na yi nasiha, kuma bayan haka wasu suka ɗau nasiha na, to sallama bisa ga wa'inda suka bi wannan shirya ta. A kai ma sarki Najashi wasiƙan da manzon Allah ya kawo mishi, wanda shi ma sarki Najashi ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da zai rubuta wasiƙan nan sai ya fara da basmala cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila Muhammad Rasulillahi minan Najashi al-Asam bin Abjar. Assalamu alayka ya nabiyallahi min Allahi wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa huwa hadani ila al-Islam. Qad balagani kitabuka ya Rasulillah bima zakarta min amri Isa. Fa rabbis samai wal ardi inna Isa ma yazidu ala ma zakarta. Qad arafna ma ba'asta bihi ilaina. Fa ashhadu annaka rasulullah sadiqan masduq. Qad bay'atuka wa bay'atu ibn ammika. Aslamtu ala yadayhi lillahi rabbil alamin. Qad ba'astu ilayka ya nabiyallah bi Ariha bin Asum bin Abjar. Inni la amliku illa nafsi wa in shi'ta an atika fa'altu ya Rasulillah, fa inni ashhadu anna ma taqulu haqqun wassalam. Ja fara da basmala, Na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan wasiƙa nashi, idan mun lura za mu ga yana nuna cewa, yana nuna shi ma ya musulunta ne, tunda har ya faɗi cewa haƙiƙa nan shaida abin da ka zo da shi haƙƙun gaskiya ne kuma abin gasgatawa. Gana nuna cewa a wannan saƙo nashi kuma ya musulunta. Da ya faɗa wa baya qad baya tuka baya ibn amika wa aslamtu yadayhi lillahi rabbil alamin, cewa na musulunta a wajen shi zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala madaukin sarki. Ga wannan wasiƙa nashi yana nuna cewa ya musulunta ne shi sarki Najashi. Haka dai zamo ga shi ga mulkin shi ga kuma musulunci, ga shi kuma shi ma yana musulunta. Haka dai ya ci gaba da zaman shi, ga shi yana musulmi ga kuma mulkin shi. Kuma bayan ya wafati aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ai sarki Najashi ya wafati. Manzon Allah ya yi tausayin wannan mutumin da kuma rasuwan da ya yi. Don Allah ya tara mutane a garin Makka da yake garin Madina kenan, ya ce to amma shi ma sarki Najashi sallan shi. Aka mishi sallah, kun ga an mishi ta ce ga'i baya nan a gujin, yana can garin shi ne ƙasar Habasha. Aka mishi sallah a garin Madina, manzon Allah ya ce a mishi, amma ƙasar a garin su kuma shi ma aka mishi. To kun ga an mishi salatul ghaib kenan a ɓoye, baya kuma ba a ganin shi ake yi ba. Kuma da wannan ne malamai suka halasta wannan sallah. Za a iya maka, za ka iya mawa ɗan uwanka ko wani naku sallan ga'ib ko salatul ga'ib idan ba a gan shi ba. Ko ƙila ya faɗa rijiya ne, ko wata dabba ta haɗiye shi, ko kifi ya faɗa irin shakon da suke haɗe dabba, sai ba a gan shi ba, aka duba, to za a iya a mishi sallah a ɓoye duk da baya nan a wajen. Malamai suka halasta da suka ce wannan halas ne. To shi ma manzon Allah ya kasance ya mawa sarkin Najashi saboda rasuwan shi. Da kuma domin cewa akwai ranar da su ma mutanen, wasu daga cikin mutanen sarki Najashi suka zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin rundunar shi. Dama sun girmama sabon manzon Allah, sun ba su daraja a ƙasar Habasha. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun zo, manzon Allah ya musu hidima. Suka zo, manzon Allah ya shirya musu inda za su zauna, ya musu hidima, ga wannan ga wannan, haka manzon Allah ta musu hidima. Sahabbai suka ce manzon Allah, ya Rasulullah, muka wa mu zami. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, innahum kanu li ashabina mukrimina fa inni uhibbu an ukafi'ahum. To haƙiƙa su ma sun kasance sun girmama sabon mu, baƙin mu kenan da muka kawo su, to mu ma ɗin ina so ne in rama in biya su wannan girmama da suka yi. Manzon Allah ya ci gaba da su ma sahabbai suka zo suna yi. Kada manzon Allah ya girmama su. Ma da ma a cikin waɗanda aka hijiran na aka yi zuwa ƙasa Habasha, wasu ma sun daɗe kafin su dawo. Irin shi ma Ja'far bin Abi Talib. Shi ma bai dawo ba har manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina, har sai da aka dawo yaƙin Khaibara ne fa. Ne an dawo, kuma malaman suka ce cewa ai sai da ya je garin Makka aka faɗa mishi, wasu kuma aka ce ai tun daga dama yana ƙasar sarki Najashi ne aka bashi labari ai manzon Allah ya yi hijira ne sai koma garin Madina. To dai bayan ya dawo, bayan an gama yaƙin Khaibara kuma manzon Allah an ci ganima. Manzon Allah ya dawo, kun ga yana murna biyu kenan, ga murnan ɗan uwan shi ya dawo, ga kuma murnan cewa an ci yaƙi ƙasar yaƙin Khaibara cikin zaman lafiya. Bayan haka dai duk dai kafirai wanda kaga wasu manzon Allah ba dai sai dai ba su fahimta. Tunda shi sarkin Najashi ya kasance kun ga shi ya musulunta, gashi yana sarki ga mulki, amma saboda dan ya fahimci abin da ake nufi ne, kuma gashi ya bi manzon Allah. Kun ga dai idan ka fahimta ka gane abin da ake nufi, zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ka sarkin Najashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin wa